Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Janaizi ar Rasulillah, sannan muna nan a cikin babi na 15, babu ma ja'a fi gusulil mayyiti. Haka ne? To akwai karashin masalolinsa da za mu ci gaba ko? Eh, akwai ɗan karashe da ba mu karasa ba. Shine yake cewa, an gane, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, qala Hushaimu, Hushaimu ya ce, ko ba nan ba ne? Eh, mun gama da wannan fa ko? Eh, fiqhun za mu tashi ashe ko? Wa fil babi an Ummu Sulaimin ko? Haka ne? Malam ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Ummu Sulaimin, akwai irin wannan hadisin daga Ummu Sulaimin, sai dai ruwaya bata inganta ba kamar yadda malam ya kawo ta doguwa ce. Shine ya ce qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Ummu Atiyata, hadisin nan na Ummu Atiya hadisin hasanun sahihun, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, ayyumma ma gaba ɗaya sun hada a kansa. An gane, Buhari da Muslim sun hada akan rawaito shi. Wala amala ala hadha inda ahli ilmi. Imam Tirmidhi ya ce aiki yana kan wannan hadisi. Ai ma'ana hadisi Ummu Atiya shine madogara wajen wankan gawa, namiji ko mace. Gaba ɗaya hadisi Ummu Atiya shine madogara da shi gaba ɗaya malamai suke aiki. Wa qad ruwiya, an rawaito, an Ibrahim an-Nakhai, daga Ibrahim Nakhai, annahu qala, ya ce gusulul mayyiti, wankan mamaci, kallu gusul min al-janaba, kama wankan janaba ne. Wa qala Malik bin Anas, Malik dan Anas ya ce laysa li gusulil mayyiti indana haddun mu'aqqatun, mu a wajen mu babu wani haddi da aka ainihin haddade na wankan mamaci. Kaga duk wannan hadisi ya ba su raddi fa, ko ba haka ba ne? Wa laysa lidhalika sifatun ma'luma. Inji Imam Malik ya ce wankan gawa ba shi da wata siffa sananniya kai, walakin yutahhar, kawai dai ai ƙoƙarin tsarkake shi. An gane, malamai suka ce duk hadisin nan ya ba shi raddi, domin hadisin nan ya nuna mana akwai haddi, akwai siffa, ko ba haka ba ne? Me ya haddi? An ce ayi uku ko ayi biyar ko ayi bakwai. An gane. Wa qala Shafi'u, Imam Shafi'i malam babban malami ya ce inna ma qala Malikun. An gane, zai yi babban malamin sa shi ma, ina fata an gane, zai mata wili. Yace inna ma qala Malikun, Imamu Malik a nan ya faɗi ƙaulan mujmalan ne kawai, gaskiya yayi magana ne a dunkule, tunda ya ce yugassalu, ya ce za a wanke mamaci, wayunqa, za a tsaftace shi, a dunkule ya faɗa kawai. Wai za unqila mayyitu, ya ce idan aka tsarkake mamaci bima'in qarahin, da ruwa mai tsafta, qarahin ruwa mai tsafta kenan, an gane, wai ma'ana ba a sa sabulu ba, ba a sa komai ba, aw ma'in ghairihi, ko kuma da wani ruwa wanda aka hada da sabulun, a jaza zalika, ya ce ya wadatar, min gusulihi, daga wannan wanka da aka ya wadatar. Aka samu ruwa mai tsafta kawai aka wanke shi, aka wanke shi, yayi. Walakin sai dai ahabbu ilayya, inji Imamu Shafi'i, ni dai abin da na fi so, an gane, an yi gusala salafan, a wanke shi so uku, an gane, fasa'idan ko sama da uku. La yuqsaru an salasin, kada a wanke mamaci ƙasa da uku, kada yi a ce a yi ɗaya ko a yi biyu, a kada a yi, lalle ya uku ko kuma sama da uku. Saboda me? Sai ce lima qala Rasulullah, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce igisilnaha, ku wanke ta salasan. Kaga Imamu Shafi'i ya ce yake tayo Imamu ainihin Maluku tawili, ce Imam Malik kawai a dunkule ya faɗa, amma gaskiya dai malam kada a yi ƙasa da ukun nan, saboda Annabi cewa yi uku au hamsan, ko ba haka ba ne, ko biyar. Wa in an ƙau, idan suka tsaftace mamaci, aka wanke shi, aka tsaftace shi, fi aqalla min thalath marratin, ƙasa da uku, a jaza yayi, sai a ce wanka yayi, suka yi ɗaya biyu, sai a ce yayi. Awala tara anna qawlan nabiyyi, baka ganin faɗin Annabi, inna ma huwa ala ma'anal inqa'i, kawai ya zo da ma'ana ne na tsabtacewa, da ya ce salasan aw hamsan, an gano tsabtacewa ake buƙata, ba lallai adadin shine muhimmi ba. Me ake buƙata? Inda aka gano tsabtacewa ne da aka ce ku uku ko ku biyar, walam yu'aqqit, ba a ce mana lallai a tsaya ga adadin da ake buƙata ba. A nan aka gano tsabtacewa ake buƙata. An gane, da adadin ake buƙata sai a ce lallai uku ko a ce lallai biyar, amma sai aka fahimci, an gane, me ake buƙata, malin tsabtace mamaci. Ana gane karatun da kyau?
Yace wa kazalika qala al-fuqaha, haka malamai ma suka ce, sai yasa malaman ma suka ce kawai tsaftacewa, a tsaftace, ba batun wani adadi. Wa hum a'lamu bi ma'anil hadisi, malaman fiqhu, malaman hadisi, malaman fiqhu sun fi kowa sanin ma'anonin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yasa su ake dogara. Malaman fiqhu da yake nufi a nan irin su Sufyan Thauri, irin su Imam Malik din, dan Allah ana ganewa. Yace domin me? Hum a'lamu bi ma'anil hadisi, su ne wanda suka fi kowa fahimtar, an gane, ma'anonin hadisan Annabi. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya faɗa, wa Ishaqu, da Ishaqu, ya ce wa takunu laghasalatu, lalle wanke wannan da za a yi guda uku ko guda biyar ɗin nan su zamo bima'in wa sidirin, da ruwa da sabulu. Kada ce wankewa na farko kawai ruwa za a sa, an gane? A yadda fahimtar Imamu Ahmad da Isaku suka ce, akwai wanda suka ce wankewa farko kawai a wanke shi kamar wankan janaba, a zuba ruwa kawai a wanke shi, shine bima'in qarahin, da ruwa mai tsafta kawai a wanke shi. Imamu Ahmad da Imam suka ce a'a, duk wanke wannan gasalatu, ko baka ji gasalatu ba, ai jami'i ne. Wanke wannan gaba ɗaya tun daga ta ɗaya da ta biyu da ta uku nan za ku tsaya, ta zamo bai ma'in wasu dirin, malam, da sabulu za a ringa yi, da ruwa da sabulu ne. Wa yakunu fil akhirati shay'un min kafurin, a ainihin na ƙarshe lallai a zuba kafur, a samu ainihin wato turaren kafur, a dandaka, a dandaka, a zuba. In wanke wannan shine na ƙarshe a wajen ku, na uku kenan, ko na biyar ɗin, ko na bakwai ɗin, an gane da kyau ko? Lalle malam, wannan shine fahimtar Imam Ahmad da Imam Ishaq bin Rahawayhi. Wanke wannan daga sanda za ku fara ma da farko, bayan kuma alwala, alwala ake fara yi, a nemi alwala, to sai a zo a ɗauko sabulun nan malam. Kana ce za a yi wanka irin na janaba, ma'ana a wanke shi kawai. Kaga wankan janaba ai ba ya sa sabulu ba, an gane? To akwai wanda suke cewa fara man wanka, suka ce ai shi ba wani zancen wankan janaba tare da shi, ai ya mutu malam, ibadar wankan janaba ba ta kansa, ko da janaba a jikinsa. Da Allah ana ganewa? Kawai ku sa sabulu, an gane, da ruwa, a fara dirje shi, a fara dirje shi, kai ake fara wankewa. Da Allah ana ganewa? Sannan sai a zo a wanke ɓangaren dama, sannan a wanke ɓangaren hagu, to an yi ɗaya kenan. Da Allah ana ganewa? Sai a zo a fara wanke kai, a wanke ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu, haka ake yi.
Malam, wancan littafi da muka ai waye ma iya kamar wankan janaba, sannan a zo a sabulu, sannan a zo a kafin. Wani kuma ce za a yi da sabulu gaba ɗaya. Wancan littafi da muka yi a wancan makarantar.
Wancan tajhizul mayyiti, ko ba haka ba ne? To gaskiya dai a wanke shi da sabulun, fahimta Imam Ahmad din tafi, a ɗau fahimta Imam Ahmad, ina fata an gane, da Ishaqu din tafi. Malam yake cewa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce
Malam, duk ɗaya ne fa. Kawai dai shi sabulu da wanka ake sa ana, amma irin wankan janaba abin da ya fahimta kan karatun duk ɗaya ne.
Shi abin da yake nufi, wankan janaba akasari ba a sa sabulu, ko ba haka ba ne? Kurin ruwa ake sawa a wanke shi. Ina fata an gane. A'a, a fahimci karatun haka ya fahimta ai, ko ba haka ba ne ko? To shine nace akwai malaman da suka faɗa haka. Yanzu ba mun faɗa ba, ƙala Ibrahim Nakha'i. Yanzu maganan nan da ainihin Imamu Tirmidhi yake kawowa, bai kawo maganar Imamu Nakha'i ba? Yace Imamu Nakha'i ya ce gusulul mayyit ka gusulul janaba, ko ba haka ya ce ba? To ai wasu malaman haka suka ce, amma Imamu Ahmad da ya saka suka ce a'a, duk wanke wannan da za a yi tun daga ta farko da ta biyu da ta uku a sa sabulu, kaga ba kamar wankan janaba ba kenan. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'anar karatun. Fahimtar Imamu Ahmad, an gane, da Ishaq ibn Rawi tafi, saboda kamar yadda Imamu Tirmidhi ne yake ta gaggwa malumfashi, yake ta mana bayani, ya ce duk malaman fiqh sun fahimci wankan gawa al'inqa'u ake buƙata, tsaftacewa ake buƙata. Shi ko wankan janaba ai kawai ma'ana ce, an gane ko? Ba wata kazanta kake wankewa daga jikinka ba, sai sa ka ce ka sa ruwa kawai ka wanke, an gane? Dirzo dauda ake so a yi? A'a, janaba ce a jikinka a liƙe. Ku ringa fahimta, wankan janaba ba a yi da sabulu. Mafi yawa duk abin da malamai suka faɗa, kawai wanke jiki za a yi, shikenan ya tabbata. Amma wankan gawa an fahimci al'inqa'u, ai kuna ganewa. Yace kuma su fuqaha'u a alamu bi ma'anil hadisi, tunda sai isa Annabi ya ce ku yi uku ko ai biyar, a nan suka fahimci tsabtacewa ake nufi. Dan Allah, wankan janaba an taɓa cewa ka wanke jikinka sau uku ko ka wanke jikinka sau biyar? Kaga ma'ana ce. Me ma'ana? Kawai yayin da ka zuba ruwan nan jikinka ya gamu da ko ina, shikenan ka tsabtata, wankan janaba kenan. Amma wankan gawa, jama'a, ana buƙatar tsabtatuwa. Tunda ana buƙatar tsabtatuwa, a rinka sa sabulu.
Daga na farko da na biyu da na uku. Don Allah na fatan an gane. To Allah ya ƙara ganar da mu.
Malam, wanda yanzu ya fito daga wanka, sai Allah mai rasuwa. To shi wannan sai dai a yi ukun dan sunnatawa kenan.
Ito dai tsaftacewa dai aka ce. An gane? Yawwa, kaddara lallai dai ba za a yi ɗaya ko biyu ba, saboda malamai sun ce kada a yi ƙasa da uku, kamar yadda Imamu Shafi ya faɗa. Kun fahimci karatunsa? Ai ana tunanin ya tsaftace kansa wai ko ya yi wanka tsaf, yana fitowa sai ya mutu. Kaga ai shi bai jiya ba, yana nufin ba wani tsancen sai an tsaftace shi sosai. Duk inda aka yi ukun ya isa. Daman ba ce aka yi in ra'aytunna ba, ai ya danganta da ganinku su matan, ko in ra'aytum in kuma maza ne. In kun ga yanzu daman yanzu ya fito daga wanka, daga yin ɗaya, biyu, uku, ga yau ga ya tsaftace, shikenan. Ba lallai ne ya kun ce ku yi biyar ba. Dama ai an ce al'inqa'u. Ina jin kamalan na so ina ji ka ce kana so ka ce wani abu.
Wani ina na fi goyon da ra'ayi wanda suka ce a fara yi ba sabulu.
To.
Saboda idan mutum ma mai ran ma in ka je wanka, ai sai ka fara jike jikinka tukuna, sannan ka ɗauko sabulu ka fara. Ba daga zuwa kawai soson za ka fara.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Malam yake cewa an samu saɓani a nan fi ihtilaf ahli ilmi a wajen tadfiri sha'r al-mayyiti, wajen kitse gashin mamaci. An gane? To shine ta kawo sabanin ana. An gane? Tunda ba nan an yi magana ba cewa ya ce wa dafadnaha, da ta ce muka kitse ko muka warware gashin kanta sannan muka kitse shi. Ina fata ana gane da kyau ko? To malamai sun yi saɓani a yadda za a yi kitsan. Wasu suka ce a yi kitsan, wasu suka ce kada a yi. Na fata an gane. To shine dai kamar yadda al'adarsa yakan kawo sabanin, sai kuma ya ce ga abin da ya farin jaye. Qala al-jami'u afallahu anhu, ya ce kada ta bayyana, ya bayyana bima zukira, dangane da abin da aka ambata, annal mazhabar rajiha, mazhabar da ta farin jaye, mashru'iyyatu naqdi sha'r ra's al-mayyit. Lalle an shar'anta, an gane, gashin mamaci in dai da kitso, an gane, to a warware kitson. Sannan wata sarihihi, a taje, a taje, a taje. Bayan an taje, waj'aluhu salasa dhafa'ira, to kuma sai a yi shi ainihin wato a yi makalba, sai a yi mata kalba. Dama akasari a yi ma mata ne da Allah, ana ganewa, sai a kitse shi. Amma an tashi kitso, ba kitso za a yi ƙanana ƙanana mai wajen 30 ko 40 ba, a'a, kalba za a yi. Duk mace da kace mata kalba ta gane. A kasa gida uku, kowanne a ainihin kitse. Sannan wa ilqa'uhu, da jefa gashin, khalfa zahriha, a bayanta. Malam, wannan shine abin da ya tabbata, shine ya furin jaye. An gane da kyau ko? Bayan ya kawo sabanin malaman, wani ya ce ayi, wani ya ce ba ayi ba, sai ya ce wanda ya furin jaye gaskiya wannan magana ta furin jaye, domin shine abin da zahirin hadisin ya nuna. Yanzu ne muka zo ƙarshen wannan babi na jiya da muka ɗauko karatu, yanzu za mu shiga babi na gaba. Allah ya datar da mu. Babu ma ja'a fil miski lil maiti, ko ka ce lil mayyiti, ai na sha faɗi ko al maitu ko al mayyitu, ina da lugga biyu. Babin da ya zo a kan shi mamaci za a sa mata turaren almuski. Ina fatan an gane. A ruwan wankansa za a iya sa turaren almuski, ko a jikinsa, ko kuma sai a likkafanin. To mafi yawan malamai sun tafi a likkafanin ne. A likkafanin ana buƙatar a sa mata turaren almuski. Shi kuma a ruwan wanka sai a sa me? Sai a sa kafur. A yanzu muke magana ko? To yanzu ga magana kuma. Mafi yawa malam sun tafi akan alhanu din. An ce hanudu likkafani, alkafanin malam ku tana da almuski, ba kuma turaren da ya fi cancanta a sa irin almuski. Za ga yanzu akasari ba almuski muke sawa ba. An gane? Kawai mukan samu turare a faffesa, a faffesa. An gane? Idan abin da aka fi so ne ma a samo turare irin na me, irin na garwashin nan, a turaren likafanin. Sannan bayan haka a samu almuski a zuba. Amma kaga akasari ba mai haka, za ka ji gawan nan tana tawari mala, tana tawari mala. So ake a ɗau gawan nan aje tana ta bulala ƙanshi, saboda mala'iku ne za su karɓe ta. A kabari za a sa shi, mala'iku za su zo. Jama'a, ana son gawa ce ta ƙanshi. Ku tanadi almuski jama'a, ku ajiye mai ƙanshi. Domin me? Annabi ya ce duk wani turare almuski ya fi shi ƙanshi. Bari mu ji karatun. Malam ya ce tambihatun, akwai wata faɗakarwa kafin mu shiga karatun, in ji malam. Ya ce ƙalal iraqiyu, babban malamin Iraqi ya ce ma zakarahu musannifu, abin da babban malami Imamu Tirmidhi ya ambata wajen kafa hujja da wannan hadisi akan mamaci a sa maturaren almuski, ya ce to haka amma Abu Dauda sai ce ni a gani na fihi nazarun, akwai nazari, ya annahu la yalzamu, domin baya yiwuwa min kaunil muski a ɗaya ɗibi. Kawai annabi ya ba mu labari Ya ce duk wani turare da ka sani almiski ya fi shi ƙanshi. To faɗin wannan magana kuma sai ka ɗauka kai kuma ka ce a shafawa, an gane, mamaci. Shi Imamu Tirmidhi abin da ya fahimta kenan, Abu Dauda ma abin da ya fahimta kenan. Tunda Annabi ya ce almisku atyabu tibi, almiski shi ya fi kowane turare ƙanshi, shi kenan sai suka fahimci to aiko shi ne turaren da ya fi cancanta a shafawa mamaci. Ina fata ana ganewa. Shi ne shiwa shi ainihin wato Al'iraqi yake wa ainihin Imamu Tirmizi da Abu Dauda ta ƙibi irin wannan fahimta tasu da suka yi. Ya ce domin shi dai Annabi cewa ya yi amfani da kafur wajen me? Wajen wanke yasa ko a hadisin Umma Hadiya, wanda an gane Buhari da Musulmi suka haɗa kai. Kuma wafe babu qabalahu, an gane, a babin da ya zo kafin sa shi ma haka ya ce. Dan haka fala ya zama min istihbabu hadha an-naw'i min ad-dibi istihbabu ghairihi min ad-dibi. Dan haka tunda aka ce ainihin kafur, to kuma ba za a ɗauko a ce a samo wani turare ba shi ba a ce za a yi. Fala yushra'u, ya ce shi yana ganin kafur ɗin nan dai shi ya kamata, saboda shi kafur a ɗabi'arsa yana da sanyi, shi kuma almuski a ɗabi'arsa yana da zafi. Ai a ɗabi'ar halittu da Allah yake yi, an gane, wannan karatu ne irin na masu bibiyar ɗabi'ar duk wani magani. In kana karatattakan magunguna, a nan za ka rinka jin sirrin magani. Ba ha kawai za ka shiga cikin harkar likitanci ba ka rinka ɗauko ganye da magani kana zabga jama'a suna kana ba suna sha, za su mutu. Sai ka je ka karanta ɗabi'ar kowane magani. Duk maganin da kuka ji an ce harun ne, a ɗabi'arsa yana da zafi, to shi yake maganin sanyi. Ina fata an gane. An ka sha baridun ba zai ma maganin sanyi ba. Akwai wanda a ɗabi'arsa baridi ne. Dan Allah ana ganewa. Sai yasa yanzu ku rinka kulawa da kyau. In sanyi ye sanyi ye sanyi, shi yake haɗa waɗannan abubuwan masu zafi don maganin sanyi. Amma ba ka ba ɗaya ya isa, kamar zuma, kamar habbatus sauda, ina fata an gane, tafannuwa, ka haɗa su uku ka ce za ka yi maganin sanyi, za ka yi cutuwa. Sai dai idan sanyin ya sanyi, saboda dukkan su harun ne. Dan Allah ana ganewa, kowane ɗaya a cikin nan zai maganin sanyi, kowane ɗaya. To amma sanyin ya sanyi irin da yawa sai ka yi haɗawa. Kuna gane karatun? Amma kowane ɗaya ka ɗauka don maganin sanyi zai yi. Wannan na gaya muku sirrin ne saboda na ɗan karanta ne ma. Dan Allah ana ganewa. To shine ma'anan nan da kaji ya ce ma shi kafur baridin ne, shine dalilin da aka ce a wankan mamaci da shi. Shine ya ga jikinsa ya kame, ba zai rawa ba, sai kaga duk ƙwari ba za su rinka kusantarsa ba. Da Allah ana ganewa. Eh, kuma ya kankame, an gane, jikinsa ba zai saki ba. Shine hikimar kafur. To in aka ɗau almiski, shi kuma almiski harun ne, zafi ne, da za a shafa shi a jikin mamaci, jikinsa saki zai, kuma ƙwarika za su iya tawowa saboda sun ji ƙanshi da shauran abubuwa. Dan Allah ana ganewa. Sai yasa shi yake ganin kada a yi amfani da almiski wajen sa shi a ruwan wanka. Ana ganewa? A bashi a matsayin abin da Annabi ya faɗa, a yi amfani da kafur wajen wanka, an gane. Amma idan hanuɗi ne likabanin, a yi amfani da miski. Ya ce wa huwa qaribun, nan ya ɗan fi kusa. Da Allah ana ganewa. To su kuma daman abin da suke nufi kenan. Sai Imamu Tirmidhi da Abu Dauda suna nufin a yi amfani da almiski a wajen sanya wa likafani, ba a jikin mamaci ba. Da Allah kuna ganewa? A yi amfani da kafir shine abin da malam yake so nan ya faɗa. Ya ce su a nan tunda suka kawo sun ce fil miski lil maiti, ai sai ka ɗauka har wankan mako. To shine nan Al-Iraqi yake so ya ɗan yi taƙibi ku gane. A ɗau almiski a zuba shi a ainihin goggoga, a kwarara shi a likafani, ina da kyau. Wannan fahimtar da ainihin wato Imamu Tirmidhi yayi da Abu Dauda, na ga Muhammadu Ituyi ma ya jinjina ta, ya ce irin ta Imamu Buhari ma ya yi irin wannan fahimtar, sai dai fahimtar su ma ta linka ta Imamu Buhari. Lalle ana buƙatar likafani a samu almiski, amma kada kusa a jikin mamaci. Dan Allah ana ganewa? Ko a ruwan wankansa kada a sa. Ai maƙaidi ya ce kamar da Imamul Baihaqi ya zo shi a hadisin da ya zo, sai ya yi maƙaidi da cewa me? Alkafani za a sa almiski, amma ban da jiki. Wannan shine tambihi na farko. Tambihi na biyu shine ya tattauna mana akan ainihin almiski din. Ya ce turare ne mai ƙanshi mala. Ina fatan an gane. Laraba suna ce ma almashamumu, kuma wa huwa indahum afdalu dibi. A wajen Larabawa ba turaren da ya fi shi. Me yawa ne kai yanzu ka ce ga turaren da ka fi so, an gane, ko ka turaren da ya fi a wajen Laraba dai ba wanda ya fi shi, kuma a bakin Annabi ma ba wanda ya fi shi. Kaga sai mu ce a shar'ance ma mu ba mu ga turaren da ya fi shi ba, tunda har Annabi ya faɗa an gama. Eh, kala kala ne ƙwarai kuwa, da jansa da farinsa.
Ina fatan an gane, da shauran ire-iren su. A cikin miskin za ga akwai wanda bai da daɗi din, gaskiya bai da ƙanshi, akwai kuma mai daɗin ƙanshi din. Da Allah ana ganewa, eh, hususan gaje Saudiya nan za ga suna baka shi, gaskiya ya fi daɗin ƙanshi. Wani ɗan a kwalba ya kankanuwa ko da yake a cikin wata tasa take, an gane, eh, mai tsada ne wannan, gaskiya ya fi kyau, ko mata idan suka sa sai kaji ya fi daɗi. Malam ya ce sai faɗakarwa ta uku, ya ce a wata nusar hadisin nan na babi ba hadisai ne guda biyu ba, an samu takadimi da ta'khiri, ma'ana wani hadisin aka fara gabata a farko, sannan wani na ƙarshe, an gane. Kawai da haka duk inda kaga dan canji a nan wajen, kar ka ɗauka ba haka ba ne, wata ila za zo batun hadisin ka. Yace ni na dogara da nusuhar da Shehul Iraqi ya dogara da ita, ita ce nusuhatul Hindiyya. Mutanen ƙasar Indiya su suka ɗau kambin ilimin hadisi. Ban san yanzu ba ko ya sauka, amma a da ba ainihin mutanen da suka fi kowa ilimin hadisi da haddar hadisi da ilimin hadisi irin mutanen Indiya a duk duniyar musulmai. Malai an wayi gari an zama haka, amma yanzu ban sani ba ko kambin ya faɗi. Da Allah ana ganewa, sai yasa zaka yana cewa nusratul hindiyya, nusratul hindiyya. Malam sun ba da gudunmawa sosai, suna da ƙwaƙwalwa da haddar ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine a nan malam yake yabanta, ya ce wannan nusara ta Indiya ta fi kowace. Sai isa hadisin da na fara gabatarwa a nan, idan a nusahar ka ba shi ba ne, wannan nusahar ta fi inganci. Gashi za mu fara. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن شعبة عن خليد بن جعفر عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري أن النبي، أبو سعيد الخدري يتي النبي سئل أن تنبيشي عن المسك، يا النبي الله مي مسكيني، مي hukuncin almiski ne dai? Faƙala, sai annabi ya ce huwa a ɗaya buɗe bukum. Ka gani, shine turaren da ya fi kowane turare naku tsafta da ƙanshi da tsarkaka. Don haka turaren almuski tsarkakakke ne, in ka shafa a jikinka ba ƙazanta ba ne. Sannan a ƙanshi ba wanda ya fi shi ƙanshi, a tsafta da tsarki ba wanda ya fi shi, da bakin annabi, daga lafazin annabi. Don Allah ana ganewa. Ana bi sa'idin, an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama su'ila, an tambaye shi an almiski, akan almiski. Fa qala, sai ya ce huwa adayabu dibikum, shine turaren da yafi kowane turare kanshi, ai min ahsani anwa'i dibi, yana daga mafi kyan duk wani nau'i na turare. Malam, duk wani nau'i na turare ya fi shi kyau. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imamun Nasa'i sai ya ce min khairi ɗibikum almisku, daga fiyayyen turarenku almisku, miski. Malam ya ce faɗakarwa, malam ya ce wannan hadisi malam da Imamu Tirmidhi ya kawo shi ya taƙaita ma shi ne, ya kawo shi mahallin karatunsa ne, amma dogon hadisi ne, kuma hadisin yana da kissa. Imam Muslim ya koro hadisin, bari mu baka shi, wa gairuhu, da waninsa, ya koro shi, dogon hadisi ne. Faƙala Muslimun, Imamu Muslim ya ce haddasani Khulaidun bin Jafarin, kaga shine rijalin Imamu Tirmidhi ko, ya ce an Abi Nadarata, ai shine ko, an Abi Sa'id al-Khudri an annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce kana timra'atun min bani Isra'ila, an yi wata mace a bani Isra'ila, qasiratan, gajeriya. Kasan gajeriya akwai faɗin rai, ko a ce duk gajere ma suna cewa sai ya ta ƙoƙarin shi sai ya ɗaga, an gane ko, sai ya ɗaga malam ya kamo ainihin dogaye. Barkaji tamshi, tana tafiya ma imra'ataini, tare da wasu mata biyu, su kuma ɗawilataini, sun fita tsayi, ƙawayenta ne, kullum tare suke tafiya, ita yan gajera, su kuma dogaye. Fattaka zatin rijilaini, wannan dalilin ne yasa ta nemi takalma coge ita ma don ta ƙara tsayi. Ba haka suke ba yanzu? Duk gajeren nan na mata, inda ya ga mace da takalmi doge, akasari gajera ce, wai ita ma ta ɗan ƙara tsayi. Suna son tsayi mala, an gane to, kuma tsayi abun so ne. A gani kuma ba na son sa, ni na ba son yan gajera, Allah ya sani. Allah ka san kowa da choice ɗinsa. Doguwan nan ƙerere a kai ba ta yi ba. Min khashabin, sai ta nemi takalmi, an gane, na me? Na katako. Da mun ba da katako ake takalmi ba. Ita nemi takalmi malam coge, aka cargala mata shi malam, ta je ta siya dan in ta yi ta kamo waɗannan ƙawayen nata. Wa khataman, ga mahallin karatun, sai ta nemi kuma zobe min zahabin, da zinare malam, mughlaqun mudabbaqun, amma ya ta samu rarakakke, an gane, wanda aka rarake shi a ciki, mai wanda za ta rufe shi ne, ana ganewa da kyau ko?
Sai ta cika shi da almuski, shine mahallin karatun. Summa hashatuhu miskan, sai ta ɗaya ta samu zobe aka yi mata mai murfi, sai ta zuba almuski a ciki, sai ta rufe. To anan ne mahallin karatun. Sai annabi ya ce wa huwa a ɗaya buɗibi, shine shi kuma Imamu Tirmidhi sai ya ɗauko ƙarshen dan Allah ana ganewa, sai ya ɗauko ƙarshen, amma hadisin dogo ne. Sai annabi ya ce daman almuski huwa a ɗaya buɗibi, ya fi kowane turare ƙanshi. An gane? Kun san yadda take yi? Famarrat bainal mar'ataini, sai ta zo ta shige tsakanin ƙawayen nan nata guda biyu. Malam, falam ya arifuha, sai suka kasa gane ta saboda ta yi cogi ta ɗaga. Faƙalar biyadiha hakaza, sai ta kama wannan hannun nata malam, wannan zoben nata ya ta ɗan buɗe shi, tana buɗe shi sai ta daki wannan ainihin almiskin malam. Ka san akwai garinsa, to garin ake nufi na. Tana duka malam, sai garin nan ya tashi, iska ta ɗebar malam. An gane? Ya ce wana fada shu'ubata ya dahu shu'uba, shi ma yadda ya nuna mana a yadda annabi ya nuna, ya ɗan doki hannunsa malam. Ina fatan an gane. Sai almiskin nan ya ɗaga. To haka ta rinka yi. Annabi nan tsawatarwa yake. Bari mu ƙara karanta ɗaya ruwayar. Tsawatarwa yake akan abin da ta yi ba daidai bane, kada matan mu su rinka yi. Ku sa turare, ki sa ɗoge, ki fito kina karairaya, ki sa turare na almiski mai tashin ƙanshi. Duk inda ta shige kuna ji, sai ta daki turaren nan malam, sai ƙanshi ya tashi, sai a karkata zuwa gare ta. An gane ko? An gane. Ita ma a ga ta shakare ta zama doguwa. Na fata an gane. Ga ɗaya ruwayar, ga ɗaya ruwayar yake cewa anna Rasulallah, Abi Sa'id al-Khudri yace anna Rasulallah, annabi sallallahu alaihi wasallama, zakarar duniya, ya ambaci duniya. Faqala, sai yace inna duniya, ku sani haƙiƙa duniya, khadiratun, koriya ce mala, hulwatun, mai gardi ce da daɗi. Fattaquha, ku kiyaye ta, yaudara ce. Ku kiyaye duniya mala, tana da kyau malam, amma fa tsohuwa ce. An gane ko? Eh, hoda take sawa irin barbada kuma to ɗin nan. An gane irin me ya ke ce mata? Eh, to irin wannan ne fa. Ku kiyaye ta. Sai ce wattaqun nisa, ku kiyaye mata. To shine a hadisin, shine asalin hadisin. Sun mazakaran niswatan, sai annabi ya ambaci wasu mata salasan guda uku min bani Isra'ila, yan bani Isra'ila. Ta farko dai imra'ataini, akwai wasu mata dogaye guda biyu, turafa ne, duk inda suka shige ana gane su su. Amma wa imra'atun qasira, akwai wata gajeriya, ita ce ba a ga la tu'rafu, ta ba a gane ta saboda ba ta da tsayi. Da ta za ta yi ma, amma ita waɗannan dogayen da sun zo za ga an karkata ana kallon su. Dan haka fattaka zat rijlaini, ta je ta samo ainihin coge ita ma min ashabin da aka je aka kera mata shi na katako, wasagat khatama, ta je aka kera mata zobe, fashatu, ta zo ta cika zoben nan min a ɗaya buɗi almisku. Shine mahallin karatun. Da turaren da ya fi kowanne kanshi, in ji annabi ya ce shine almisku, ita sa wannan almiskin. Waje alata lahu galakan malai, ta samu murfi da za ta rinka rufewa inda ba zai rinka zubewa ba. To fa idza marrat bil mala'i, bai ta ma tana son a santa ba saboda wadancan matan aka bi sani. An gane? Ga coge ta sa, duk inda ta zo wajen mutane, aw bil majalisi, kaga ya ƙara fito mana da karatun. Duk inda ta zo ta samu majalisin mutane malam, qalat bihi, sai ta dokar, fa fatahatu, sai ta buɗe shi malam, sai ta dan dokar, fa faharihu, sai kanshin sa ya daga, dole a karkata ita ma a gane ta. Kaga a yarinyar nan mai kanshi, ko ba haka bane? Kaga za a rinka a ga duk inda ta shige za a gane ta ita ma. An gane? Yace qala al mustamirru, shine tabi'in da ya rawaito mana hadisin, yace bihin sarihil yusra, sai a ainihin hinsar wannan dan ƙaramin dan yatsa, an gane, na hagun nan, a shi take sawa. Fa a shahasaha duna asabihi thalathi, ba banda waɗannan guda uku da wannan take sawa. Wa qabada salasa, kai sai ya manne ma ukun nan, wai sai ya nuna mana wannan, yace a wannan dan yatsan shi wa shi mustamirru ya nuna mana, yace shu'ba haka ya nuna mana ma. To kaji hadisin nan, malamai suka ce wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama ainihin tsoratar da mu yake yi, kada, an gane, matanmu, kada mu kiyaye duniya, mu kiyaye mata. Mata ba yadda ba za su yi ba ta hanyar su hallaka mu, kuma yadda waccan matar ta yi ƙoƙarin ita ma ta jawo hankalin ainihin wato yan majalisai ko ya ta jawo hankalin su, haka za ga sun yi kwalliya su fito suna tana karairaya. Har yanzu ma haka ake. Duk matar da ta fito, ta fito da adanta, ta fito da tsirecinta, an gane, ta fito tana karairaya, Duk ba wata dalili, ba wata manufa illa ta ja hankalin mazaje, ta tsokani zakatan bayin Allah ne. In ji wani malami haka yake cewa, ya ce ayan kaga ce ku daina tsokanin zakatan bayin Allah, Allah tsine muku albarka zai, Allah ya kare mu. Malam ya ce wannan hadisi akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da shi. Imam Muslim ya fitar da shi, akwai ayyuma guda 12 da suka fito da shi. Malam yake cewa malamai sun yi saɓani wajen amfani da almiski ga mamaci. Ba shine karatun da malam nan ya fara dan tattauna mana ba, an gane. Wasu malamai suka ce, malam inji Imamul Munziri, shine babban malamin da ya san sabanin malamai. Malam ana ganin duk duniya ba wanda ya fi Imamul Munziri sanin sabanin malamai. Malami ne mai karatu kuma ya yi littattafai da dama inda zai kawo ma sabanin sannan ya rinjaye da wanda ya fi rinjaye. Haka yake, duk sai ya kama maganganun tun daga kan sahabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, sannan ya ce a wannan magana kaza ta fi rinjaye. Yasa zaka ji muna yawan cewa qala al-imam Ibn al-Munzir, qala al-imam Ibn al-Munzir. Yace wa ikhtalafu fi isti'mal al-miski fi hanud al-mayyit. A hanudi ne, an gane, an ce hanudi likafani, sun yi saɓani. Yace fa kana Ibn Umar, Ibn Umar ya kasance yana sa turaren almiski ga likafanin mamaci, an gane. Yace waju'ila fi hanudi, ya ce a hanuda a likafanin Anas dan Maluku, an gane, an ɗauko wakiya kwalaba ta turaren almiski an zazzaga. Yace kai an rawaito da isnadi mai kyau ana Aliyin daga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali yayi wusulci da cewa a hanudinsa likafaninsa a samar ainihin almiski. Na fata an gane. Yace waƙala, ya ce wannan shine shauran, an gane, turaren almiskin da aka shafawa, an gane, likafanin annabi. Ashe da ya shaura sai ya tanadi kayansa ya adana, ya halatta, dan duk kayan annabi ya halatta kowa ya ɗauka daga cikin al'umma annabi, ba gado ba ne jama'a, ana ganewa. To da ya dan shaura da suka yi mara wanka, kaga karatun yana nuna mana ba a jikinsa aka shafa ba, alkafani. Sai ce wannan ku tanadin min shi, idan na mutu ni ma a shafa min alkafani na. Ashe kaga muna gane karatun, ko ba haka ba ne? Kala ya ce wa min marra'a, daga cikin wanda suka fahimci suka tafi akan annal mayyita, cewa mamaci za ya shafe alkabaninsa da turaren almiski, Muhammad bin Sirina, kaga tabi'ina, tabi'i ne, wa Malikun da Imamu Malik, wa Shafi'i da Imamu Shafi'i, wa Ahmad da Imamu Ahmad, wa Ishaqa da Ishaqa. Wa kazalika naqulu, kaji abin da yake cewa ko ba ku ji ba? Imamu Ibn al-Munzir in ya kawo maganganun malaman nan sai ya ce ni ma na tafi akan wannan ra'ayi, sai ya ce ni ma wa kazalika naqulu, ya ce ni ma ina kan wannan fahimta ta waɗannan manya-manyan malamai. Wa bi amrin nabi lil mar'a, ya ce kai ba ka ganin umarnin nan da annabi ya yi wa matan nan allati wacce ya ce an ta akuza inda saliha min al mahid firsatan, ba ta yi ta dan ɗebi ta samu wata auduga ba sai ta saka almiski a ciki. Ina fata an gane da kyau ko? Yace ta soka shi ta saka shi a cikin farjinta. Yace wannan baka ganin dalilin dalili ne ala taharatul miski, akan tsarkin almiski. Wanda ka almiski tsarkake ne. Wasu ne suke ganin dan me za a shafa mamaci, ai ba za a ce abu ne mai tsafta ba, ba za a shine malam yake ta ba da raddi a nan wajen. Ina fata an gane waɗannan bayin Allah da suka ce a sa alkafanin sa ya nuna tsarkake ne. Ga kuma hadisi da ya ce a ɗaya ɗibi. Sannan gashi annabi ya umarci mace duk mai haila in ta gama haila, annabi ya ce ta samu auduga ta sa almiskin nan ta yi ɗauki da shi, ta yi ɗauke da shi, shine ta saka shi a cikin gabanta. In ya jima ya jima shikenan zai cire mata duk wani warin gabanta. Saboda me? Saboda shi jinin haila malam yana da wari, yana da ɗoyi, ta yi kwanaki tana yi, in ba ta yi wannan ba da mijinta ya zo kwantawa da ita zai ji gabanta yana ɗoyi. To sai aka ce ga yadda za ta yi, in ta ɗauke da shi tsawon wuni guda shikenan sai ka ji gabanta yana ta ƙanshi, yana ta ƙanshi, ashe tsarkakakken abu ne. Da Allah ana ganewa. Ya ce ma ruwina anhu, tare kuma da abin da muka rawaito daga annabi ma, annabi ya yi umarnin wannan matar ta yi amfani da almiski, kuma an rawaito hadisi gangariya, shine hadisin da muka rawaito. Annabi na cewa a ɗaya buɗi ba almisku sun ma akhraja, kana ji, sannan sai ya kawo wannan hadisin, hadisin babun nan sai ya kawo shi da isnadinsa. Malam yake cewa wannan mas'ala abu a duba ta ne. Dan haka wa qad ruwina, mun rawaito ma daga Adau da kuma Hasan al-Basri da Mujahidu, su kuma sun ce makaruhi ne. Kaga sai a kyala maganar su, ko ba haka ba ne? Shi ma baka ji ya ce yana kan ra'ayin mutanen farko ba, suwa su Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Ahmad ko Da waɗannan manya-manyan sahabbai da Allah ana ganewa. To amma kuma dole a kama ra'ayin waɗansu din, sai ya kama ra'ayin su Ada'u da Hassan al-Basri da Mujahid, su kuma sun ce makaruhi ne a shafa ainihin wato a shafa mamaci mai an gane turaren almiski. Sai ce kai wa kullum man nahfazu anhu min ahli ilmi, duk wani wanda muka haddace karatunsa, muka fahimci karatunsa daga mabota ilimi, an gane, yastahibbuna ijmara thiyabil mayyit mala, suna son likkafanin mamaci a ringa sa mata turare, ko a turara shi da turare na ice, ko kuma in babu a samu almiski a samar mala. Kai wastahabba kathirun minhum, kai mafi yawa daga magabata ma sun ce in turare za a yi wa ainihin wato tufafin likafanin mamaci a ringa mai wuturi, don akwai ruwa da ta tabbata, an gane, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, an gane, likafanin mamaci kafin a nannare shi a rinka mai ijimari, shine a samu turare mai kanshi malam irin na wuta, a rinka turarawa akan wuta, a ɗauko likafanin a rinka turara. Jama'a ba mai me isa wannan sunna ba kasafai ake yin ta ba. A turara, a turara, an gane, akwai irin wannan turarurrukan idan ka turara su in ka fito sai kai wuni guda kana ƙanshi wallahi. Akwai wani mutum da na sani ɗan gaye, haka yake turara irin waɗannan kayan nasa, an gane, akwai turarruka masu ƙarfin ƙanshi na wuta ne, idan ka turara kayan ka wuni za ka kana ƙanshi, ana so. To likkafa ne ana son a rinƙa ma wannan, ku sai turare masu ƙanshi ku ajiye saboda irin wannan mutuwar malam. In babu a haɗa da almiskin ma a shafa, a shafa. Jama'a ana fatan kuna ganewa da kyau. Malam yake cewa turaren nan dai shi idan za a yi wanka a sa me a zuba kafur a wankansa, alkabaninsa a samu turare ko na turara wannan ko almiski malam a shafa a nan naɗe shi da shi malam a ɗauga wannan tana ta gan shi. Allah kai mana, Allah kai sare mana. Hadisi na gaba wannan babi, haddasana Mahmud bin Gailana qala haddasana Abu Dawuda wa Shababatu qala haddasana Shu'ba an Khulayd bin Ja'far nahwahu, irin hadisin da muka karanto ma yanzu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, ai Imam Muslim ma ya rawaito shi ko. Wal amala ala hadha, ya ce hadisin nan aiki yana kan wannan hadisi, ai shine ma'ana mashru'iyatu isti'mal al-miski lil mayyiti. Shari'a an shar'anta amfani da almiski ga mamaci inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu ba daga cikin mabota ilimi. Kuma wannan wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaqa, ba mun faɗa ba, shine faɗin Imam Malik ma, shine faɗin Imam Shafi'i ma, ko ba haka ba ne? Yanzu ba Imam al-Munziri ya kawo mana maganganun su ba, ce shine maganar Imam Shafi'i ma. Wasu dilla duk sun kafa hujja da wannan hadisi ne, da kuma hadisin da Al-Hakim ya fitar an Abi Wa'il kala ya ce kana inda Aliyin, sun ƙara fitar da hadisin Sayyidina Ali, shi ma ingantacce ne. Sayyidina Ali yana da almiski, kuma yayi wasiya da a ainihin sanya wannan almiskin a cikin tufafinsa na likafani. Yace wa huwa fadlu hanud rasulillah, ashe an sawa annabi kenan. Sai ya ce wannan shaura ne, fadlu shaura ne, shauran turaren almiskin da aka sawa likkafanin annabi ne. Don haka jama'a an tafi alkafani ake son sashi ba a jiki ba. Ya ce amma wa kada kariya ba'du ahlil ilmi, amma wasu daga cikin mabota ilimi su kuma sun karhanta almiski lil mayyitin ga mamaci. Malam ya ce wala hujjata lahum, amma ba su da hujja fi ma ya zahara, zahirin magana ba su da hujja, in ji Imam al-Ethiopi. Shi dai Imam Tirmidhi ne yana kawo ma fahimtar ne, yana kawo ma ra'ayin ne, ba ga ya fara gabatar da na farko ba, shi ma yana kan na farkon. Duk inda Imam Tirmidhi kaje ya fara kawo magana ta farko yana kanta. To amma kuma su ma shauran yana ba su haƙƙin su da suka yi maganar zai kawo ta. Yace bal alhaqqu jawazuhu, abinda yake haƙƙi na gaskiya ga magana ta gaskiya ya halatta malam, kama huwa zawahirul ahadisi, kamar da shine zahirin hadisan nan. Ga wannan hadisi yanzu da Imam Tirmidhi ya kafa hujja da shi, da Abu Dawud ya kafa hujja da shi, ya kwakulo shi akan a iya amfani da shi ga mamaci. Ga maganar Sayyidina Ali, ga maganar ta Imam Munziri da ya ce annabi ya ce mace mai haila ta amfani da shi. Ga Sayyidina Ali ya ce mana wannan mutum miskin ragowa ne da aka sa wa annabi a likafaninsa, to kuma ya ce makaruhi ne. Ƙyale musu karatun, wataƙila ba su gano ba ne ko ba su fahimci haka ba ne. Wa qad rawahu al-mustamirru, Mustamir ya rawaito wannan magana malam. Ibnu Rayyani malam. Aidan har yau an Abi Nadarata, daga Abi Nadarata, ana Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri, an annabi, daga annabi. Shine hadisin yanzu da makaranto ma.
Qala Aliyun, ai Aliyu ibn al-Madini babban malamin su Imam al-Bukhari ne, sai Imam Muslim, sai shi kansa Imam Tirmidhi din. Kai babban malami ne Aliyu ibn al-Madini mala. Yace qala Yahya ibn Sa'id al-Mustamirru, al-Mustamirru nan bin Rayyana thiqatun, malan sika ne, mutumin kirki ne. Wa Khulayd bin Ja'farin, Khulayd dan Ja'farin thiqatun, shi ma sika ne mala. Ai mutanen kirki ne mala. Wannan hadisi ya tabbata, ya inganta. Mun gama da wannan babi, ina ganin matsaya nan ko in mu tashi babu ma ja fil ghusl min ghusl al mayyit. Allah ya datar da mu. Wa alaikumus salam. Allah ya sa masa albarka.
Karatun ya nuna mana yana da kyau mu nan ga tare da waɗannan accessories ɗin na harkokin su likkafani.
Ina da kyau.
Sun kai nawa kenan da kafur?
Kafur. Kafur, almiski, mafi kankanta waɗannan abubuwan guda uku yana da kyau, da sabulu mai kyau Irin su alata gaɗin nan na ga muku ne, ina jinjina mar, ba wai talla nake musu ba malam, sabulu ne mai fidda jiki.
Sabulu mai kyau. In mutum ya siya a
Ina da kyau gaskiyar magana. Kaga idan kai ne a gidanka aka shi kenan, in a makota ne ka bayar malam, lada za ka samu. Wannan duk falala annabi fa cewa duk mutumin da ya bawa mumini likabani aka lulluɓe shi da shi mai kyau, Allah na alhariri zai ba shi. To kai da kake son a baka na alhariri, dan Allah ka ba da gwalagwaji, aka ringa sayan likafani mai kyau ka ringa ajiye a gidanka ko ka kai masallaci. Dan akwai wanda suke kawo masallatai, dan ko mu nan ana kawo wa malam, an gane, ana kawo malam Awwalu, an gane, akwai wani wanda da a gidan Shehu Umar da ake ajiyewa, duk muna yi. Dan an ka kawo malam ko dai gidan Shehu Umar ko wani sayan har gidana ni ma ana kawowa. Dan a yanzu haka ina jin ina da ragowa, an gane, wani sayan akai wajen malam Awwalu, da an zo sai ko ka ajiye a gidanka. Ina fata an gane, kamar yadda ka ce kafir ɗin nan ku sai na leda leda, akwai wasu kwandala kwandala a leda, a ringa sai kana buɗe a ajiye. In an tashi aka ɗauko ƙwaya biyu malam zai isan aka daka, an gane. A ringa sayan almuskin nan irin wannan mai kyan, an gane, a ringa ɗan zuba shi a cikin ɗan wannan ɗan mai yar wannan kwalbar ƙanana ƙanana saboda rabawa, saboda amfani da shi ɗin. Tunda kaga yanzu akasari ba ma yi malam, da wahala ka ji gawa malam an sa mata almuski. Kaga ga cewa ban san hadisin nan ba ne. To kaga yanzu mun karanta hadisin nan gashi ingantacce malam, an gane, Imamu Tirmidhi ya kawo mana, Abu Dawud ya fitar da wannan fiqhun, ga yanzu malam Ibn al-Munziri dai ya kawo mana sabon da suka yi amfani da shi, an gane. Gaskiyar magana kamar da malam Abba ya faɗa, mu rinka tanada, in mun ce ba har abada ba za mu dabba wannan sunnar ba. Dan kuwa idan an ce an yi rasuwan nan mafi yawa da daddare ne, da rana za a je a siyo, dadewa za a yi, an gane. Amma muka tattana da duk muka ajiye, ƴan uwanmu suna rasuwa a makota sai a bayar, a ce gashi a yi. Da Allah ana ganewa a karan kanmu ne sai a yi, kaga mun samu falala malam, falala kan falala, mun ɗabbaka sunnar annabi. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Sai fari.
Kamar ya shi likafani ko izari?
A'a, izari na ɗaurawa.
Izari na ɗaurawa wai da zaka na jiya da muka yi karatun nan, wanda zaka ɗaura shi ba lallai sai fari ba mala, kowace kala zaka iya sawa. Dan a zamanin annabi, sabon annabi kowace kala suke sawa. Kawai dai an fi son shi tufafi farare, ai annabi yana son su, sai isa aka fi son abin nema mace da shi. Kaga aka fi son a aikin haji ai amfani da shi. Yanzu amma a aikin haji wai ka samu fari ba, ba ka ganin sun kaje Saudiya fararen mutanen nan sun zo da irin kayansu kala kala kuma ai mun sha gani.
Saboda a nan kar a canja wa mutum suna a ga kamar atamfa yake ɗaura.
Shine na ce ma, an gane. To na fahimci abin da kake so ka ce. Wai yanzu ka ɗauko wanda ba fari ba, sai ka ɗauko ka shigo masallaci da shi ka taho, kaga wata ila ce ka ɗauko zanin matarka. To kaga tunda wannan zani ne na mata, kada ka yi amfani da shi, saboda an hana namiji ya sa ai tufafi irin na mata. Da yanzu kana ɗauko zani na matarka ka ɗaura da tunanin ka sa izari da annabi ya ce a sa, a gaskiya cewa za ka sa zani kuma ya yi kama da me na mata ɗin ko, to ka samu farin zaifi, an gane. Ka je nan ainihin wato ina ake cewa kam malam, ana sai da su, ba wai sai ka taba zuwa aikin haji ba. Da Allah ana ganewa, don waɗansu akasari su inda ba su je aikin haji ba za a gansu da izari ba. Ko bargo malam, gashi nan masu kyau farare kala kala, ko to bargon ma an kuma kala ne zaka iya daura, don an san mata ba sa daura shi. Da Allah ana ganewa, izarin ma zaka iya zuwa malam na gaya ma ka sai mai kyau gashi nan, an gane, kalli da kayanka, an gane, in zaka yi bacci, an gane, ka ɗaura kayanka in zaka yi sallah a gidanka, don ka ɗabbaka wannan sunnar annabin, ka ɗaura ka tafi masallaci da asuba, ko da baka je da azhar ba, da Allah da asuba wa zai ganka? Mutanen gari za su ganka? Da Allah baka ɗabbaka wannan sunnar ba da annabi ya ce tasarwalu wa atazaru. Karatun mu kai je malam, Alhaji baka zo ba ne sai isa malam. Annabi ya ce lalle mu rinka saba wa Yahuda da Nasara, mu rinka sa wando, mu rinka sa izari. To kaga shine na ba da shawara, ko da zuwa masallaci ko ka rinka yi da shi mana, ko da a gidanka ka rinka daurawa mana, kana yin mai ibada, kana sallah. Tunda yanzu ka ce zaka yawo da shi sai a hankulan an fara fahimta. An gane, idan karatun ya yawaita aka fahimta, sai ga muna ta yawo da kayan mu. An gane ko? Duk mutumin da ya aibata ka da shi, malam, zai gamu da masifa da bala'i, domin ita ce mafi yawan suturar annabi. Mafi yawan suturar annabi izari da rida'i malam. Ba kasafai annabi yake sa wando ba, ya sa, amma mafi yawan suturar annabi, an gane, su ɗaura ne su yafa. Da Allah ana ganewa? Ka gane, saboda haka sutura ce mai kyau, al'ada ce ta Larabawa. To amma hadisin can ya ƙarfafa al'ada ce ta musulmai, tunda ya ce Yahudawa ba sa yi, sai yasa ya ce mu saba musu. Ai ana ganewa. Don haka mai ƙoƙarin kamantawa.
Munan da yake wannan sun fi ɗaura shi da sai sun ɗan daudu.
Ai shine na faɗa. Sai yasa na ce a hankula idan aka fahimta. Sai yasa na ce ma yanzu idan ka sa a gidanka, wa zai san ka sa? Aka ɗabbaga sunna ko ba za ka ɗabbaga ba? Idan ka sa da asuba ka tafi masallacin ka, wa ya san ka sa? Daidai gurgudu karatun ne, ai hankula zai ringa bayyana. Yanzu ko masallacin ka zo da shi, malam, ai annabi yana sawa, shikenan.
Sai dai kan haske yayi ka fita ke.
A daman mana na gama, ko ka fita bayan hasken, me na damuwa ne wai? Ba so kake al'umma su fahimta ba? A'a, jama'a, ya kuke jin tsoron ɗan baka sunna ne? Ya kuke jin tsoron ɗan baka sunna ne malam? Wanda ya sai kuna ɗabbakawa kuma al'umma za su ɗabbaka, sannan za a sani, a yi rigimar, a yi fafutukar har a gane. Amma in ana jin shi yana cewa yan daure ne suke yi, yan daure ne suke yi, yaya za idan Allah ta yadu? Ba za ta yadu ba wallahi. Amma a gaya musu wannan ba daudanci ba ne. In ka sa, in ka ɗaura zani ne, wataƙila ma a ce ɗan daudin. Amma izari, duk wanda ya ɗaura izari ya san irin na Saudiya ne, ya san irin wanda ake zuwa aikin haji ne. Da Allah ana ganewa, duk wanda ya ganka da shi ba zai kawo ma wancan harkar ba. Amma yanda ka ɗaura zani irin na mata ɗin, wataƙila sai a kawo wannan. Amma ka je ka sai farin ka ɗaura, ai ma irin wancan zaton, sai fasikai, sai fajirai, an gane, sai masu mummunan fahimta. Amma kai tsaye zai ce wannan ya tuna Saudiya ma, haka zai ce ka je aikin haji ne, ko ba haka ba ne? A aikin haji duk ba ɗaura shi muke ba? Wa ya ce mana yan daudu? Ba shari'a ce ta ce ayi ba? Da Allah jama'a ku daina irin wannan tunanin.
Tun da muka dawo nan unguwar, baban mu in dai da kasuwa ne yana ɗan sharar kwata.
Eh. Eh.
Kullum da shi yake.
To wa ya ce mun dan daudu? Kuma wa ya ce ma dan daudu? Wa ya zagar? Ha, jama'a, na ce ma kaddara ainihin zanin na macen wannan ne za a ce a bai kamata ba, kuma daman shari'a ma ba ta yadda ba. Amma ka ɗauko izari irin na Saudiya, wallahi kowa sai ya ce ka ta na Saudiya, ko cikin gari ka shiga da shi. Kuma haka za a fara fahimta. Allah ya ganar da mu. Sutura ce mafificiyar sutura. Tunda me yasa ta zama mafificiyar sutura? Ita annabi mafi yawa yake sawa a rayuwarsa. Da Allah ana ganewa?
Allah shi gafarta malam.
To ina jin ka.
Akwai annabi an ce yana yin kitso uku haka. To akwai yaro ƙaninmu ne yana nan ya tara gashi, ya ce sai ya yi kitso. Shi kuma sunna yake so ya jaddada.
To shikenan, in yayi ba matsala.
A bar shi ya yi?
Eh, to a bashi, amma dai ba al'adar mu bace. Kamar yadda na gaya ma din yanzu, annabi yana da gashi da yawa. Ana fata an gane. Ni kuma ba zan fassara shi da cewa yayi kitso ba. Ni ba zan fassara da cewa yayi kitso ba gaskiya. Kawai annabi yana tuttuke gashinsa, yana ɗaɗɗaure shi yadda zai mar daɗi saboda in yayi yawa. Dan Allah ana ganewa, amma ba kitso irin kitso na mata ba. Gaskiya ni ban fahimci wannan ba. Dan Allah ana ganewa, yana da gashi da yawa, shine har zu'aba yana sawa, shine ma'ana ya ja gashin ya tufke shi har ya ɗaure shi a nan, irin yadda Larabawa suke yi. Kaga sun ɗaure, Fulani ma suna yi, kaga sun ɗaure gashin nan a nan. Duk annabi yana irin wannan, ya tufke gashinsa, an gane, ya ɗaɗɗaure shi, ya ɗaɗɗaure shi, ya tufke shi, an gane, ya sa shi a nan ƙarshe ya ɗaure. Har annabi yake cewa idan muna sallah ka kwance shi ma in za ka yi sallah, saboda me? Gashin nan ya rinka zuba. Irin wannan ne zan faɗa, amma ba zan ce yana kitso ba. Har ka je malam jama'a su rinka yin kitso da irin yadda mata suke yi. Ina fatan an gane ko. Shi ma a jawo ita rigingimu, a yi ta fitina jama'a. An gane ko? Annabi baya kitso, bai taɓa yin kitso ba irin na mata, wallahi bai taɓa yi ba. An gane, yana tufke gashinsa shikenan. An gane, kai ma an gashin ka yana da yawa irin na Larabawa, tufke shi. Amma ba ha kawai ba haushe ba, gashin ka gutsur gutsur ka zo ka ce za ka tufke shi. Lalle in za a tufke shi za a ga irin na mata ne, ko ba haka ba ne? Ko ba zai tufku ba, za ka ga irin na mata ne.
'Yan Ghana za ka yawan ganin suna da kitso su, wannan za ka ga sun yi haka kamar.
To ka gani sun kitse saboda wataƙila na Fulani irin na dajin nan gashinsa yana da yawa, su tufke. Ina fata an gane ko. Amma ka fassara shi da kitso, Irin kitso na mata, a ni ban fahimci wannan ba, ko ba haka bane? Yana tufke shi saboda gashinsa yana da yawa, an gane, sai ya nannaɗe shi haka, ya tufke shi, ya ɗaure shi. Allah ganar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.